الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun tsaya za mu tashi akan wa iz kana mawdu'an ala albirri usuha. Shi addinin musulunci usuha an assasa shi ne ala albirri, musabin Allah da Rasulullahi aka gina addinin musulunci. Babu wani abu da yake na bin Allah da aiki na gari da yadda za a yi a samu alkhairi bai zamo an kafa shi a cikin addinin musulunci ba. Kaga duk abu wata sila ta alkhairi tana nan can a cikin addinin musulunci. Dar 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 ba wacce Allah bai nuna mana ba. Aga ta ma farɗina fil kitabi min shay'in, babu wani abu da Qur'ani bai yi tsin kayansa na alkhairi ba. Ta ko ina ya cika da umarni na alkhairi. Ya zo maka da rukunin yadda zaka bauta wa Allah da sannan da zaka bi ka wanye da Allah lafiya, ya kawo maka kuma da yadda zaka zauna da mutane lafiya, ya ba kuma yadda zaka rayu akan kan haƙƙin kanka lafiya. Inda muka yi ta magana ta cikar adalci da Ubangiji ya nuna mana a Qur'ani da kuma wanda muka ji a harshen annabinsa sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kawo mana tsarki, alola, sallah, ya kawo mana kuma inda za mu gyara zaman kanmu da kanmu, da yadda za mu gyara zamanmu da iyalinmu, da yadda za mu yi harkar kasuwancinmu ko kuma aikinmu wajen zamun da za mu nema abin da za mu ci mu sha, da har ma'amala da maƙoci, tsaftar jiki. Ya koya mana inda za mu shiga ɗaki, yadda za mu fita, inda za mu shiga ban ɗaki, yadda za mu yi mu fita, inda za mu shiga gida, yadda za mu yi mu fita, yadda za mu yi tafiya, da yadda za mu yi mu dawo, da yadda za a je masallaci, da yadda za a yi a dawo, yadda za ka gaisa ya nuna maka, yadda za ka ci abinci ya nuna maka, yadda za ka sha ruwa ya nuna maka, in za a kwanta ya nuna maka, in ka tashi ga yadda za ka yi ya nuna maka, in ka gama ɗan uwanka ga yadda za ka yi masa ya nuna maka, in za ka je wajen ilimi ga yadda za ka yi ya nuna maka, yadda za ka yi wa iyayenka ya koya maka, yadda za ka yi da 'ya'yanka ya koya maka, yadda za ka yi da matarka ya koya maka, yadda mata za ta mijinta ya koya masa, zama sai da ya koya, tashi sai da ya koya, tafiya sai da ya koya, sa kaya sai da ya koya, duk abin da ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ban mu sasakai ba ga baki ɗin ta ko'ina, sai da ya koya mana komai, bai ban mu haka sasakai ba. Shi sa yake cewa wa idh kana mawdu'an, shi addinin musulunci wani bigire ne wasu da aka gina shi alal birri, a bisa bin Allah, a bisa bin Allah. Addini ne na almajirai da malamai, ko in ce na malamai da almajirai. In babu karatu, ba a neman ilimi, to har abada mutum ba zai san menene ya kamace shi ba, menene kuma bai kamace shi ba, me ya kamata ya yi to ya yi, me bai kamata yi ba to ya bar shi. Abinda bai kamata ba ya bari, wanda ya kamata kuma ya yi shi. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu rajulani, al'alimu wa muta'allim, wala khaira fi ma siwahuma. Mutane fa mutum biyu ne, malami da kuma ɗan uwan mu almajirai, su ne mutane. Wala khaira fi ma siwahuma, wanda yake waɗansu waɗannan ɗin nan babu wani alkhairi a cikinsa. Hadisin Abdullahi bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa minni illa alimun wa muta'allim. Ce ba ruwana da kowa, ko kuma baya tare da ni, ko kuma ba nawa ba ne in ba malami ba ne ko almajiri. Me yasa kuwa? Saboda su ne suka san menene ya ake bin Allah, ya za a yi kuma a A aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za abin da Allah ya faɗi ko mu ɗora shi a aikace. Shi kita wa iz kana mawdu'an alal birri ussuha, ko gidan mutum an hana ka shiga, in za ka shiga ga yadda za ka yi, ko ɗakin ka ne ga yadda za ka yi, ko ɗakin matarka ne ga yadda za ka yi, yadda za ka yi wanka ma ga yadda za ka yi, yadda za ka sa wando ga yadda za ka yi, yadda za ka sa riga ga yadda za ka yi. Me za mu ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk izo mana da irin waɗannan abubuwa? Har akan dabba fa, hawan dabba fa an koya maka yadda za ka tafi ta, an koya maka adalci akan kanka, an koya maka a wajen matarka, an koya maka a cikin jama'a, an koya maka a kasuwarka, an koya maka yadda za ka yi da kowa, an koya maka a kan kanka adalcin an koya ma. Saboda ban mamaki na Saidu Sakalaini sallallahu alaihi wasallam, zaga har adalci fa tsakanin makiyinka, kai da makiyinka fa, wallahi sai da annabi ya kawo maka. Kai da makiyi fa, adalci sai da annabi ya koya maka, koya maka haƙƙin maƙwabtaka, ko da kun bambanta addini ga yadda za ka yi. Saboda Allah, ‘ya'yanka da ka haifa sai da annabi koya ma ya za ka yi adalcin da za ka yi kansu ya haɗu. Abokai ga yadda za ka yi a zauna lafiya, wajen faɗi ga yadda za ka yi, maganar ma ga yadda aka ce ka yi, ba sakakakaka ba kawai, a'a, tana da tsari a cikin addinin musulunci. Da wa za ka yi maganar ma to, me za ka faɗi, ya ya kamata ka faɗa, me ya kamata kar ka faɗa, me ya kamata ka tauna, me ya kamata ka haɗe, me ya kamata ka furzar. Cin abinci sai da annabi ya koya maka, cin abinci sai da aka koya mana, shan ruwa sai da aka koya mana, zama sai da aka koya mana, yadda za ka yi fa ba haya a cikin banɗaki a gide sai da aka koya mana, yadda za ka yi a cikin fili inda babu kowa sai da aka koya mana, yadda za ka yi bawali fitsari sai da aka koya maka, in akan fako ne sai da aka koya maka, in a tsandauri ne an koya maka, in guri ne mai laka an koya maka, in wajen da najasa an koya maka, in ba najasa an koya maka. Duk yadda za a yi ka zama mai cikakken tarbiyya, ka tsaya akan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka samu wannan biyayya fa sai da annabi ya koya maka. Abin ne da yawa malamai suna ta bayani, sai dai fatan Allah isa mu faɗa ko kuma mu yi koyi da abin, mu ƙara godiyar Allah da abin da aka nusar da mu. Shi cewa a ɗa'atu jinnul ardi ɗau'an wa insuha, yake jinnul ardi, kaga aljanin ƙasa, a ɗa'atu ta bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsamari yayi tsamari irin cutarwar da kafirai suke wa musulmai a cikin Makka, ya tunanin ya tafi Ta'if waɗanda dangin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, ko zai samu ya samu wani ɗauki da tallafi ya ci gaba da isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ga halitta. Lokacin da ije ya same su, yake gaya musu, suka shaida eh ɗan uwansu ne, ga kuma yadda ake. Har suka shaida bisa amincinsa da gaskiyar lafazinsa da gaskiyar ma'amalarsa da gaskiyar al'amuransa. Suka shaida da haka fa, shi to ni annabin Allah ne, an aiko ni in kiran ku zuwa ɗayanta Ubangiji, amma mutanen garinmu ga irin sakamakon da suke aiwatarwa a kaina dan nace a bar bautar gumaka, a bautawa Allah ɗaya, a daina yanke zumunci, a sada shi, a ƙyala gaskiya, a ƙyala ƙarya, a tsaya akan gaskiya, a daina binne ƴaƴaye mataye, a ba su su rayu su tashi inda kowa yake rayuwa, a yi kaza, a sada zumunci, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai suka hau kus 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 su a junansu mutanen Ta'if. A sannan ne sai suka zugo ɗan uwansu Zuwa yan uwansu suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jifa inda ake mutum a tire ɗin nan, haka suka yi wa ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, suka raunatar da jikinsa, suka jinatar da ƙeyarsa sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ce abu Allah, dan ya zo da gaskiya, dan ya zo da gwadaban tsira, ba saɓanin haka ba. Bayan sun ƙyale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gindin wani shinge ya zauna. Kisa ba daɗi ne kawai a bashi iyana. Yana zaune a gindin wata itaciya da miki a jikinsa, sai ga wani bawa nan wanda ake ce masa Addasu, ina kiwon dabbobi na wani kafirin Ƙuraishawa. Ya zo ya sami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kesu na tabarma, sai yake ƙona kesan yana zuba tokar a jikin miki, sai jinin ya kame. Ya zo masa an ce ya zo da abinci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ruwa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi bismillah. Jin bismillah da i sai yake tambaya, sai ce, ah, kai ko ina ka san wannan bismillah? Ai ba mu taɓa jinta ba sai a bakin Annabi Salihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai dan uwana ne. Yace i daga jin wannan kwa na san dan uwan, na san akwai alaka, tunda kai ummi ne, annabin da baya karatu baya rubutu, baka je wani guri ba balle a ce a nan a kuma kana nan gurin, yaya na ji kayi wannan? Sai ai dan uwansa ne shi manzon Allah ne. Shi ko mata ai mutumin garin sa Annabi Salihu tasu. A lokacin da ya fara shokantuwa kenan da addinin musulunci, har iyayen gijinsa suka fara zargin mai isa ya ji ya daɗe wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga baya ya musulunta ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke magana cewar kada fa a ce wannan daɗin maganar mutumin nan ya jaka har da ya zuwa ƙarshen kisa. To a nan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ɗin, a nan ne yake karatun Alƙur'ani. To wannan karatun da Ƙur'anin da yake yi, kuma ga tawagar jinnun nasibina aljanu sun taho, shi ne gurin da nake so, gabar da nake so na zo. To a da'atu jinnul ardi, aljanun ƙasa sun bi manzon Allah ko jinnun nasibina sun taho. Shi nasibina sunan wani gari ne a cikin garin Sham. To aljanu gurin da ya farare su ne farkon wanda suka tawaga suka fara zuwa suka yi imani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa kafin su ɗin ma aljanu da yawa sun bayan su ɗin aljanu da yawa sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Laqisu bin Qis bin Iblis. Shi ya daɗe ma a zamani, ya daɗe tsawon lokaci, ya yi zamani da annabawa da manzanni da dama a bisa abubuwan nasu, amma ya imani da wane iridda, imani da wane iridda. Shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da ɗaya daga cikin sahabban zaune, kawai an ce sai na Umar bin Khattab. Sai shi wannan Laqisun ya bullo daga nesa, ya taho yana ɗingishi. Sai manzo Allah sallallahu idan faɗi na ya inganta, wannan tsakaninsa da Iblis hula biyu ce, mutum biyu ne, har ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai yake ce mai sallama ga Rasulullah, ma'aiki ya amsa.
Sai yake cewa in zance na ya inganta, kai baka cikin rukunin mutane. Yace eh, ni ba na cikin rukunin mutane, aljanni ne. Sunana na Kisu dan Kisu dan Iblis. Na imani da annabuwa ne wanye lafiya ba, na imani da wani, na imani da wani, na tabbatar na shiga uku. Ina ta sauraro Allah ya haɗa ni da kai, to Allah ya haɗa ni da kai. Yayi ta kuka gaban manzon Allah. Nan yayi imani da Allah, yayi imani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya biya masa shashin surori har da ya zawaka a ciki na daga Alƙur'ani, kuma umarce shi da bin Allah da tsoron Allah. Kaga wa'annan, shi wannan shi ma ya samu manzon Allah a wannan lokacin. Ga irin kisar Sihimu dan Hamatu, ga irin hadisin Abu Nu'aymin yadda suke da aljanu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga shi dai abubuwan da yawa da yawa da yawan gaske. Amma shi wannan inda yake lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatun, su wannan tawagar sun taho, sai suke jin daɗin sauti irin na fiyayyen halitta a yadda yake karanta Alƙur'ani kitabullah, wanda ka sani ba wanda i daɗin sauti irin daɗin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yafi kowa sanin Qur'ani, yafi kowa sanin kuma me Allah yake nufi, yafi kowa sanin kuma me ma'anar take ciki. Shi duk wanda i Qur'ani a bakin manzon Allah ya koya. Shi nasa ne, nasa ne, nasa ne, da yarensa ne, kuma a bakinsa aka ji. Shi yake fakkinsa, shi yake fassara shi. Ba wanda ya kai shi Qur'ani, ba wanda ya kai shi Qur'ani. Sai ta wannan ma qama Abdullahi ya ɗauka bi kuruna alaihi. Yadda manzon Allah zauna yana karanta Qur'ani, da suka zo kai ka ce za su dandana manzon Allah su daga nasibi da ni, wanda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi'at ilayya nasibin hatta ra'aytuha fada'aytu laha an yu'adhiba naharuha wa yanbuta shajaruha wa yatiba thamaruha aw yakthuru thamaruha. Yake cewa Allah an daga min, an daga wannan nasibi na din garin nasu, an dago shi gare ni. Allah ce na kalli garin gaba ɗaya na an roƙi Ubangiji isa ƙoramin garin ruwanta idadi, ‘ya'yan itatuwar garin ta yi inuwa shingib, ‘ya'yan itatuwar garin ta yi daɗaɗa ko kuma ta yawaita. Allah ya amsa. To shugabanninsu ne suka taho, wani ƙaunin an ce su bakwai, wani ƙaunin an ce su tara, wani ƙaunin an ce su biyar. Wa'annan ɗin su ne suka taho suka samu Rasulullahi sallallahu alaihi ina karatu, suka jib suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ake cewa wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni, hakika mun juyo, mun koro, mun kaɗo wasu tawaga na daga aljanu zuwa gare ka ya Rasulullah. Lokacin ke zaune a wannan gurin, yastami'una alqur'ana, suna sauraron jin alqur'ani. Falamma hadaru, yayin da suka zo inda manzon Allah suka yi tsit ta ansu, ku karkatar da kyau, ku ji me yake faɗa, ku ji abin da suka fi ke faɗa. Suka yi kawai suna jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qudiya walau ila qaumihim mundirin, yayin da aka haɗa hukuncin sun gama jin Qur'anin, sun ji abin da manzon Allah ya karanta, sai suka juya zuwa mutanen su munzirina, suna masu gargaɗin su. Wa'annan manya-manyan aljanin, Munasha sunan ɗaya daga cikin su kenan, shi an ce sarki ne ma a cikin su. Akwai Mashi, shi ma daga cikin aljanin yake. Akwai Shasiru, shi ma aljanin da yana cikin su. Akwai Masiru, shi ma oga ne, wani lida ne, shugaba ne a cikinsu. Akwai Ahaqabu, Su biyar ɗin nan su ne wanda sunan su bayyana da kuma shauran da watakila ban tsinkaye a kai ba. Su ne wa'anda suka ji ƙur'anin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jin wannan to wannan sai suka juya ila qaumihim, zuwa mutanensu aljanu, munziriyin, suna masu gargaɗin su cewar to me suka cewa? Ya qaumana, qalu, suna faɗin ya qaumana, ya ku mutane na, ya ku mutanen mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Haƙiƙa mu mun ji wani littafi fa mai gaskiya, gashi an saukar da shi bayan littafin Annabi Musa, amma musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata abin da shi littafin Annabi Musa din ya zo da shi. Me yake yi? Ta a'a, ayadi ila alhaqi. Shi abin da muka ji wannan littafin, abin da yake yi, yana shiryarwa ne zuwa gaskiya, wa ila siratin mustaqim, yana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Shi ta can yi suratul jinn ke cewa annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi. Cewa tawaga ta aljanu sun ji alqur'ani, suke cewa qalu sami'na qur'anan, cewa mu mun ji qur'ani ajaban, ya taro ban mamaki, ya hadi, mun samu qur'anin yana shiryarwa zuwa tafarkin gaskiya, fa amanna bi, mu mun yi imani da shi. Aka suke cewa ya qaumana, ya ko mutanen, ajibu da'i Allah, zo mu amsa wannan mai kira zuwa ga Ubangiji ɗin nan, wa aminu bihi, mu imani da shi, ya gafir lakum min dhunubikum, sai Allah ya gafarta mana dukkanin zunubanmu, wa yajirkum min azabin alim, sai kuma ya kare mu daga azaba mai radadi. Shine ma da yake cewa a da'atu jinnul ardi, aljannin ƙasa sun bi sayyidina Muhammadin Rasulullahi au bi, sun bi manzon Allah bi. To inda abin ya fara faruwa kenan. Wannan sai zama wa'annan su munasha, su mashi, su nashi, su shasiru, su masiru, su ahqabu da shauran, sai aka yi aka kuma baza kira ta ko'ina, aljanu sai kewaye ake, wannan su isar, wannan su isar, sai kuma tawaga gungu-gungu na aljanu suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama shi annabin mutum ne da aljan, annabin mutum ne da aljan. Inda mutane suke gungu zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, haka a tawaga ta aljanu suke zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma in sun zo sukan nemi ya dan ba su wani guzuri na abinci, yakan ba su kashi da kuma kashi na raƙuma. Har yakan hana ai kada a dinga tsarki ana irin istijmari ɗin nan da kashi, saboda su ƴan uwanmu aljanu sukan ɗauke shi abinci. An gane? Aka kuma nisanci wurin da ake ɗaɗɗaura raƙuma ko dabbobi da daddare, don sukan ɗan kewaye su ɗan samu na kalaci a wurin gudun kar su taɓa. An fahimce ni. To kaji inda suke ce ya ƙaumana, ya ku mutanen, ajibu da'iyar lahi, ku amsa kiran Ubangiji ga mai kiran Ubangiji, ku aminu bi, ku yi imani da shi, ya gafir lakum min dhunubikum, sai Allah ya mana gafara dukkan zunubanmu, wa yajurkum, kuma ya kare mu da ku daga azaban nan mai radadi. Wa man lam yajib da'i Allah, shi wanda fa wai bai wanda bai amsa kiran ubangijin nan ba, su aljanin da suke ga ƴan uwansu ba, fa laysa bi mu'jizin fil ard, ya zama ya gaje da Ubangiji bisa ƙasa ba sam. A ƙarshe ma ce wa laysa lahu min dunihi awliya, shi ulaika fi dalalin mubin. A ce sai su zama a cikin bata mabayyani, bata mabayyani. To kaji a yadda rukunin da aljanu suka ringa bi.
Wa insuha, haka nan mutanen duniya ga mu nan na tintintintintintini sun ba annabi, na tanu kuma sun ba annabi, na yanzu ga mu muna zuhudi akan ka ya Rasulullah, binka muke bi, na gobe ma binka ake bi, binka ake bi, san ka ake so, kayi daidai kuma ka cikar daidai. Aka yi ta alfariqul mubadda'u, jama'u da suka fara imani da Rasulullahi, wa fuddila, an fifita su ne bi sabiki, saboda rigaye da suka yi. Wa'annan jama'u ya haɗa da sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a mazaje, sarki da ba kusa sarki ne shi na masoya Muhammad. Ya haɗa da gandana na Khadija radiyallahu ta'ala, sarauniyar matan duniya da lahira ba. Ya haɗa da Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, ya haɗa da sayyidina Zaid bin Haris, ya haɗa da Ahlu Yasir, Ammaru, Sumayya da kuma shi Yasir ɗin. Ya haɗa da Suhaibur Rumi radiyallahu ta'ala anhu, ya haɗa irin da su Zinnira da irinsu da su Bilalu bin Rabah. Wa'annan su ne a fara fari. A jikinsu kuma akwai irinsu Amir bin Fuhaira, waɗanda Abdurrahman bin Auf, sai na Uthman bin Affan da sai na Hamza. Wa'annan duk a fara fari suke. Wannan su ne wafudilla al-fariqul mubadda'u, mutanen da suka fara imani da Rasulullahi, wafudilla, an fifita su bisabiki, saboda rigayi. Su ne kuma ulul birri. A kansu ne za mu dora magana a karatunmu na gaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.